أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara dawowa da mu, ya haɗa fuskokinmu a wannan yini mai tarin albarka don ci gaba da shirinmu na mai albarka, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da samun rayuwa mai albarka a duniya kafin ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Idan mai sauraro bai manta ba, a majalisi da ya gabata mun fara magana akan hadisin da yake ba mu labarin cewa muna magana ne akan Alkur'ani da tsayuwa da karatun Qur'ani, kusan shi muke ta magana a kai, da kuma lalle a jikinsa ake samun arziki. Muna magana akan cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya je wajen gwaggonsa ainihin wato Maimuna, zai kwana a wajenta, ya kwanta a gefen a wisada. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo yake cewa yaron yayi barci, alhalin ba barci yayi ba. Ita ma ta ce ainihin wato ya barci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta, ya ambaci Allah, ya addu'a, ya kwanta ya barci. Har yana jin motsin muryar manzo Allah sallallahu alaihi, hali irin na mutum na barci, ainihin wato a dinga jin muryarsa, a dinga jin motsin barcinsa. Can sun mastaikaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka. Fa akhadha yufarriqu an-nawma min ainihi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai zama yana katse barci ainihin wato akan idonsa, ana irin mutum ya dinga taba idonsa yana goge ido saboda barci ya tafi. Wa yaqulu, yana cewa: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, hatta akmala al ashar ayat. Har manzo Allah sallallahu alaihi gama wa'annan ayoyi ainihin wato guda 10 zuwa ƙarshen sura. Manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan. Abdullahi dan Abbas ya ce duk yana ji manzo Allah sallallahu alaihi yayi wannan. Summa qama fa kharaja kharij al bait. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi, fa kharaja kharij al bait, sai ya fita ainihin wato wajen daki. Falaikahu Ibnu Abbas bima'in wa ina'in wa wada'ahu inda al-bab. Abdullahi Abbas ya tashi sai ya ɗauki ainihin wato ruwa da ɗan ainihin wato abin nan kuma ko ɗan kwano ko gora masaki wanda za sa ruwan. Wa wada'ahu inda al-bab, sai aje shi nan ga ƙofa. Walamma ada alaihi salatu wassalam wara al-ma'a, manzala sallallahu bayan ya dawo ya ga ainihin wato wannan ruwa a gurin, kala sai ce: man wada'a li hadha al-ma'a, waye ya ajiye min ainihin wato wannan ruwa? Ma'ana yas'alu nafsa, yana tambayan kanshi sallallahu alaihi wasallam, waye kuma ya ainihin wato ajiye mun ainihin wato wannan ruwa? Wa Ibn Abbas yahfazu al-kalimat lati qilat fi tilka al-laila. Sannan kuma shi Abdullahi dan Abbas yana kiyaye duk maganganun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ainihin wato cikin wannan dare. Summa qala sallallahu alaihi wasallam, anan ne fa manzo Allah sallallahu alaihi ya masa addu'a, yace: Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ya Allah, ka ainihin wato sanar da shi ainihin wato fassarar Alkur'ani. Daga nan fa farkon karatun ainihin wato Abdullahi dan Abbas ainihin wato ya fara. Don haka manzo Allah sallallahu ya tashi da daddare sai hau karatun Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi dinga karatun Alkur'ani a wannan dare. Ya buɗe ainihin wato suratu Al-Baqara, bayan ya karanta ta sannan ya karanta ainihin wato suratu Nisa'i, sannan ya karanta ainihin wato suratu Ali Imran, ko kuma faftataha suratu Ali Imran faqara'aha. Manzo Allah sallallahu alaihi buɗe suratu Ali Imran ya karanta ta. Yusabbihu Allah inda kulli tasbiha, duk inda za a yi tasbihi na girmama Allah, manzo Allah sallallahu alaihi zo a cikin suratu Ali Imran ayoyi 200, manzo Allah sallallahu zai tsaya yayi wannan tasbihin. Wa yas'alu Allah min fadli inda kulli ayati rahma, sannan duk wata aya da ta yi magana akan rahama, manzo Allah sallallahu alaihi zai tsaya a gurin, zai roki Allah ainihin wato wannan ainihin wato rahaman. Sannan kuma bayan haka wa yasta'izu billahi azza wa jalla inda kulli ayati azabin, sannan duk wata aya da ta yi magana akan azaba kuma zai tsaya a gurin ya nemi ainihin wato tsarin Allah subhanahu wataala daga ainihin wato wannan azaba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ainihin wato wannan ainihin karatu. Hadhihi salatuhu alaihi salatu wassalam, wannan ita ce sallarsa.
Ashe kenan ba ma karatun Qur'ani kaɗai ba, ana so ka yi amfani ma da karatun Qur'anin wajen tashi da daddare ka karanta Alƙur'anin a cikin sallolinka na nafila. Wannan yana da kyau, kuma ka tsawaita ainihin wato karatun. Wannan duka dalilai ne da zai tabbatar maka da samun ainihin wato arziki a nan ainihin wato gidan duniya kafin ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To idan cikin wayannan abubuwa da muka karanta cikin wayannan satikai gaba ɗaya, da wayannan darussa da wayannan abubuwa da muka karanta game da abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, in kuna bin mu gaba ɗaya a cikin darussa da muka yi na mahimmancin karatun Qur'ani, yanda ake samun arzikin rayuwa wajen karatun Alkur'ani, za mu fahimci cewa sabuba da zai sanya, kuma mun fara magana ne akan yadda zaka sawar wa kanka soyayya ta Allah subhanahu ta'ala, wanda muka kawo karatun Alkur'ani yana ciki. To kenan ashe sabuban da za su sanya mutum ya samu ƙaunar Allah cikin al'amuransa, a sababul awwal min al-awamil lati tuqarribu al-abdu min Allah subhanahu wa ta'ala, da za ta kusantar da ba kusa. Muna magana kan awamil ne, an tura can darussan a baya muna magana akan awamil ne. Don haka daga cikin awamil ɗin da za su sa bawa ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala huwa tilawatul Qur'an, akwai karatun Alqur'ani a ciki. Yan uwa, akwai karatun Alqur'ani. Karatun Alqur'ani zai sanya ainihin wato ki samu kusanci zuwa ga Allah, zai sanya ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aishu fi dhilalil Qur'an wa tadabburil Qur'an wa tikrarul Qur'an wal amal bil Qur'an, wa'annan su ne abubuwan da za su samu ce samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, rayuwa a ƙarƙashin inuwar Alqur'ani mai girma. Sannan bayan haka tadabburul Qur'an, tadabburin ma'anonin Alqur'ani. An karanta Alqur'ani ka zauna ka yi tuntuntuni, alhamdulillahi rabbil alamin, menene saƙon da yake ciki? Ar-Rahman Rahim, menene saƙon da yake ciki? Maliki yawmiddin, wani sako ne yake ciki? An ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, wani sako ne yake ciki? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wani sako ne yake ciki? Alam nashara laka sadrak, wani sako ne yake ciki? Ma'ana tadabburil Qur'an, ana karantawa, ana tadabburi, ana hararo ainihin wato ma'anoninsa. Sannan wa tikrarul Qur'an, yawan maimaitawa, maimaita karatun Alkur'ani. Kun ji wancan da muka kawo kissar ta a baya, tana karanta tana maimaita, hal ataka hadisul ghashiya, hal ataka hadisul ghashiya, hal ataka hadisul ghashiya, wa tabki, tana kuka ainihin wato akan wannan. Wannan yana rayar da zuciya, wannan yana ƙara imani, wannan yana sanya natsuwa, wannan yana sanya ainihin wato a samu ɗaukaka. Sannan wal amalu bil Qur'an, da aiki da ainihin wato karantarwan Alkur'ani. A karanta Alkur'ani, a yi aiki da abin da ainihin wato aka karanta. Hani a tsaye akan hani, umarni ainihin wato a bi wannan umarni, inda ya zama abun ibar da lura kuma a ɗauki wannan izina akan abin da ainihin wato Qur'ani ya gabatar. Asababu Thani, sababi na biyu wanda zai sanya awamil ne daga cikin awamil da za su sa mutum ya zama ya soyu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana ƙaunarsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kusanci zuwa gare shi, wanda hakan zai kawo masa jin daɗin rayuwar duniya gabanin lahira, shine at-tajarrudi anid duniya, mutum ya watsar da wannan duniya. Mun jima a baya mun yi magana mai tsawo ainihin wato akan wannan at-tajarrudi anid duniya wa zuhdu fiha, da kuma tsantseni a cikinta. Mutum ya watsar da wannan duniya, ainihin wato ya tsaraitu daga wannan duniya, ba zai neme ta ba kamar yadda za mu ji bayani, a'a, amma kar ya ɗauka ita ce gayar al'amarinsa. Wa hadha dalla alaihi hadis Ibn Majah an Sahal ibn Sa'ad. Akwai hadisin Sahal dan Sa'ad wanda Imam Ibn Majah ya ruwaito da sanadinsa zuwa ga Sahal dan Sa'ad, kala yake cewa ata rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ata rajulin, wani mutum, ata rajulun, wani mutum ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faƙala, sai ke cewa ya Rasulallah, ya manzon Allah, dulluni ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Don Allah kalli wannan tambaya, tambaya da bata da tsawo amma ta ɗauki rayuwar duniya da lahira gaba ɗaya, ta kunsa a guri guda. Dulluni ya Rasulallah, ya annabin Allah, dulluni ala amalin, kamun ishara, kamun nuni, ka shiryar da ni akan wata aiki, idza amiltuhu, wanda idan na aikata wannan abun, ahabbani Allahu, Allah subhanahu ta'ala zai kaunace ni, wa ahabbani nasu, sannan mutane ma za su kaunace ni. Ka nuna mun wannan abun ya Rasulullah. Qala sallallahu alaihi wa sallam, as-sadiqul masduq Allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idhad fi dunya yuhibbuka Allah wadhhad fima inda nasi yuhibbuka nas. Sai ce masa idhad fi dunya, ka guji duniya, kai ban kwana da duniya, ka watsar da duniya, yuhibbuka Allah, Allah subhanahu ta'ala zai kaunace ka. Wazhad fima inda nasi, sannan ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbuka nasu, mutane ma za su kaunace ka. Abubuwa guda biyu: idhad fi dunya, ka guji duniya, yuhibbuka Allah, Allah subhanahu ta'ala zai so ka. Wadhhad fima inda nas, ka guji abin hannun mutane, yuhibbuka nas, mutane ma za su kaunace ka. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama a nan muna fahimta, famin ajalli ma yuqarribu al-abda min Allah azza wa jalla an yakhruja hubba dunya min qalbihi. Daga cikin abin da zai ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya samu kusanci zuwa ga Allah, shine cire wasan wannan duniya a cikin zuciyarsa. Ma'ana ya cire son duniya, maƙalƙalewa duniya a cikin zuciyarsa. Saboda me? Tana shagaltarwa, tana rudarwa, tana hana mutum fahimta ko yin abin da zai zama ya amfane shi. Don haka fa'iza akhraja hubba duniya min qalbi wa askana hubba Allah fi qalbihi ahabbahu Allah. Duk wanda ya cire son duniya daga zuciyarsa, ya zaunar da san Allah da ƙaunar Allah a zuciyarsa, ahabbahu Allah, Allah subhanahu ta'ala zai so shi. Ahabbahu Allah, Allah subhanahu ta'ala zai ƙaunace shi, Allah zai so shi. Wa hubballahi la yunalu illa an takuna abdan lillah. Sannan ƙaunar Allah ba ta samuwa har sai ka zama bawan Allah, har sai ka zama bawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sannan ƙaunar Allah subhanahu ta'ala ta samu a gare ka. Dole sai ka zama wannan. Wal ubudiyyatu ma'anaha, idan aka ce kuma mutum ya zama bawan Allah, to ita bauta ma'ananta al khudu'u wa dhillu, shine ainihin wato al khudu, mutum ya kaskantar da kansa, wa dhillu, ya rusuna, wal istislam, ya miƙa wuya lahu subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ولذلك قال الله لرسول صلى الله عليه وسلم في موقف التشريف بالإسراء. Shi yasa ma Allah ya gaya wa annabinsa a guri na ɗaukaka na Isra'i da aka masa, don a nuna cewa ba matsayin da ya kai ubudiyya, ka zama bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ka gani? Sai ke ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wannan waye? Allah kenan. Asra bi abdihi, wanda yayi tafiyan dare da bawansa. Shi yasa ya ce asra bi abdihi laylan min almasjidil harami, tun daga masallaci mai alfarma na Makka, ilal masjidil aqsa, zuwa ga wancan masallaci da yake nesa. Kaga ana amma sai ce mai subhanallazi asra bi abdihi. Haka in kana so ka samu matsayi na ubudiyya na haƙiƙa ga Allah subhanahu ta'ala, to ka aikata abin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Ka guji duniyan nan, son duniya ta fita a zuciyarka, maƙalƙalewa duniya ta fita a zuciyarka, ma'ana ka gadar da ƙauna da son Allah subhanahu ta'ala ainihin wato a cikin zuciyarka. Sannan a gurin faɗakarwa na wa'azi, haka Allah ya kira annabi da sunan abdu. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga wa annahu lamma qama Abdullahi, wa annahu, yanda al'amarin yake, lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya tsaya, ya du'uhu, kadu yakununa alaihi libada. Kaga Abdullahi. Haka guri ainihin wato na girma na inzali, saukar da sako ga annabi, sai Allah ya kira shi da sunan bawa. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ka duka sai ce ala abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda ya saukar da al-furqan ala abdihi, ga bawansa, akan bawansa. Waye bawansa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka matsayin ubudiyya matsayi ce mai girma, shi yasa duk guri da yake na sharaf sai ga Allah subhanahu ta'ala ya ambaci annabi da suna ainihin wato bawansa.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamina nadhira. Sannan wannan yana daga cikin miza na as-salafus salih da suke akan mu, shine cewa me sun yi ƙoƙari su magabata sun nisantar da kansu, ma'ana annahum tajarradu min ad-dunya, sun tsaraita daga wannan duniya, sun ajiye ta a gefe, sai suka samu ainihin wato zaman lafiya. Ma'ana ba su zama sun ƙwallafa ransu a kansu ba, a kanta ba, domin ƙwallafa rai a duniya shi ke jawo ai mu'amala da haram, shi yake jawo ai ƙarya, shi yake jawo ai munafurci, shi yake jawo ai hassada, shi yake jawo ai kiki juna, shi yake duk wata musiba da yawa. Zaka ga ƙwallafa rai akan rayuwar duniya, zan zama kaza, zan yi kaza, shi yake jawo ainihin wato wa'annan matsalolin. To su magabata tajarradu an zalik, sai suka samu zaman lafiya tsakaninsu, hasada bai yawa a tsakaninsu ba, munafurci bai yawa a tsakaninsu ba, kaza bai yawa a tsakaninsu ba, duk wannan sai zama ainihin wato ya kau daga gare su. Amma ba samu wani ba sai da me ila an tajarradu min ad-dunya fa kanat ad-dunya fi aydihim wa lam takun fi qulubihim. Don haka duniyan tana hannunsu ne, in sun same ta a hannu su yi mu'amala da ita, ba su sanya ta ainihin wato a cikin zuciya ba. Don haka kaga a nan ba hana neman duniyan akai ba, amma ta zama tana hannunka, kana mu'amala da ita a hannunka, kar ka ƙwallafa ta a cikin zuciyarka, balle ta jawo maka musibu da bala'i wanda ainihin wato ba za ka iya fitar da kanka ainihin wato daga gare su ba. Walidhalika ahabbahumullahu subhanahu wata'ala, don haka ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaunace su, Allah ya ƙaunace su saboda wannan al'amari. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhadhdhiruhum wa yuhadhdhiruna nahnu kadhalika min muhabbati dunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da sahabbansa, mu ma sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan son wannan duniya da makalkale ma duniya a cikin zuciya kamar yadda muka yi bayani. Wa ibadati duniya, sannan ya tsoratar da mu daga bauta ma wannan duniya. Saboda me? Li'anna minan nasi man ya'budu dirhama wad dinar. Domin a cikin mutane akwai wanda bautan kuɗi yake yi. Duk abin da za a yi in dai ba kuɗi a ciki to ba zai yi ba. Ba in kana so ya kimanta abu ya mutunta abu to ya zama akwai kuɗi, in babu wannan to ba zai taɓa yi ba. Wa man ya'budu al-khamisa, akwai wanda tufafi yake bautatawa, ya zai sa riga kawai, ya zai sa tufafi, ya zai yi kaza kaza. Wal khamila nafsu shay, duka dai nau'i na tufafi. Wa man ya'budu al-wazifa, akwai wanda bautan aiki yake, tunaninsa gaba ɗaya aikinsa shine kaza office, shine kaza, shine kaza. Wal mansab, da matsayi kawai, ya za ya samu matsayi kaza, ya za ya kaza, amma abin da ya zama kuma bayan wannan ba damuwarsa ba ne gaba ɗaya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ta isa abdul dirhami, ta isa abdul dinar, ta isa abdul khamila, ta isa abdul khamisa, ta isa wantakasa, wa idha shika falan takasha. Sai ce fatuba li abdin akhidhun bi anani farasihi, in kana fi hirasatin kana fi hirasa, wa in kana fi saqatin kana fi saqa, akbara qadama ash'atha ra'sa akbara qadama. Bawan Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ta isa abdul dirham, ya taɓe ya lalace, bawan dirhami, bawan kuɗi. Ta isa abdul dinar, bawan dinare ma ya taɓe, duka nau'i ne na kuɗi. Ta isa abdul khamila, bawan tufafi. Ta isa abdul khamisa, nafsu shay. Ta isa wantakasa, ya taɓe ya ƙara taɓewa. Fa'iza shi ka falantakasha, inda zai taka kaya kar Allah ya bashi daman iya cirewa, ma'ana inda zai faɗi akan fuskarsa kar ya iya tashi. Tuba li abdin, sai manzo Allah ya ambaci wani bawa yace tuba lahu akhidhun bi anana farisihi ash'atha ra'sa, kansa duk yayi kura ya nannade, wa akbara qadama, kafafunsa duk sun yi kura. In an tafi gwagwarmaya, in kana fi saqatin kana fi saqa, in yana bayan tawaga yana kora su yana nan a baya ba zai wuce ba. Wa in kana fi hirasatin, an sa shi gadi anan yana nan a gadi ba zai bar wannan guri ba. Inda zai nemi izini ba za a bashi izini ba, inda zai nemi ceto ba za a bashi ba, saboda ana ga ba kowa bane. Amma tuba da gidan aljanna ta tabbata a gare shi, yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Limaza, me yasa wannan ya abin ya samu wannan ainihin wato matsaya? Me yasa ainihin wato ya samu ainihin wato wannan girma? Saboda ya fitar da duniya ainihin wato a cikin zuciyarsa, ya watsar da ita, bai sanya ta ta zama gayarsa ba. Don haka bayin Allah yana da kyau ya zama mun aje wannan duniya ainihin wato a gefe, mun girmama ƙauna da son Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amuranmu ainihin wato baki ɗaya.
Don haka mu zama bayin Allah masu tsoron Allah subhanahu wataala, masu yin ainihin wato aiki na gari. Wannan kenan. Abu na uku da yake sanya mutum ya samu matsayi da kusanci da rayuwa mai kyau a duniya da lahira shine ainihin wato qiyamul layl. Abin da yake iya jawo maka son Allah, Allah ya zama yana ƙaunar ka, Allah ya zama yana son ka, wanda wannan zai gadar maka da samun albarka a rayuwar duniya kafin lahira, to akwai qiyamul layl. Tashi da daddare mutum ya yi sallah. Kaga mu sai mu ce a yanzu wa nashku haluna ila Allah fi qiyamil layl, mu ce muna kai kukan halin mu a yau game da tsayuwar dare, wanda yau ya zama wani abu ne na siyan mansiya, amma manta da shi gaba ɗaya, kaman babu wani ibada da ake kiranta qiyamul laili illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah subhanahu wataala ya marhama, wa qalilum ma hum, yan kaɗan ne. Ya Allah ka samu a cikin wayannan yan kaɗan. Yan uwa, mu kula daga cikin abin da zai bamu wannan matsayi, ya ƙara mana wannan albarka, ya sanya mu zama bayin Allah na ƙwarai, akwai qiyamul laili. Allah subhanahu wataala ya siffanta bayinsa na gari, faqala kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wataala ya ce kanu sun kasance qalilan min al-laili, kaɗan ne daga cikin dare, ma yahja'una suke kwantawa su yi barci, mana kaɗan suke kwantawa su yi barci, sai su tashi su ci gaba da ainihin wato bautan Allah subhanahu wataala. Shi yasa ce wa bil ashari, a lokacin ashar kuma qaribun min khurujil fajr kenan, abin nan kusa da fitowan alfijir, kafin alfijir ya keto a wannan lokacin shine al-ashar, hum yastaghfiruna, a lokacin kuma sai su zauna sun gama qiyamul lailin su, sun gama ibadan su na dare, suna neman gafaran Allah subhanahu wataala. Astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, har alfijir ya keto. Daga nan kuma sai su tashi su yi raka'atul fajri, daga nan kuma sai su wuce masallaci don sallan asubahi. Wasu kuma suna idar da sallar asubahin sai su zauna a masallaci kuma suna ambaton Allah hatta tadlu ash-shamsu, har rana ta fito, fayarka raka'a fayarka rak'atayn, sai su ƙara yin raka'a guda biyu kafin su tashi su tafi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daidai da aikin umra wajen kummiya. Sannan in gari ya waye kuma wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, sannan dukiyan da Allah ya ba su kuma akwai haƙƙin matambayi da kuma wanda ma bai san wanda zai tambaya ba balle a bashi. Suna ɗaukan dukiya, wane ungo, wane ungo, wane ungo, suna yin haka in gari ya waye. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Haka mu zama da wannan siffa, mu zama da wannan siffa, taimakon juna, taimakon yan uwa, kyautatawa, mu zama da wannan siffa, siffa ta alkhairi, siffa ta girma, siffa ta matsayi, qiyamul layl. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara faɗa wannan cikin suratul Zariyat, Allah ya faɗa cikin suratul Sajada inda yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu ta'ala ya ce tatajafa junubuhum anil madaji, ma'ana suna nesantar da sassanensu anil madaji daga makwantansu, ma'ana da dare yayi suna nesantar da sassanensu inda suke kwanta, aljam junubuhum, suna nesantar da ainihin wato sassanensu daga wajen ainihin wato kwanciyansu, anil madaji, me suke? Yad'una rabbahum, ya'buduna rabbahum, suna bautatawa ubangijinsu, khawfan wa tama'an, saboda tsoron azaba, wa tama'an, da kuma fatan rahamar Allah. Wannan shine ɗabi'ansu da daddare. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, idan gari ya waye kuma mimma razaqnahum, daga cikin abin da Allah ya azurta su da shi kuma yunfiquna, suna ba da shi fi sabilillah. Allahu akbar. Unzur ila haula, kai daga ganin wa'annan, daga ganin siffarsu, ka san rayuwa ta yi albarka, ka san duniya ta yi kyau, rayuwar duniya ta yi kyau, ta yi albarka. Ya ke yar uwa, ya kai dan uwa, me muke sauraro? Me zai sa ba za mu tashi ba cikin dare mu bautata wa Allah, mu yi sallolin nafila, alal akal mutum ya raka'a biyu, Kafin fitowar alfijir kai raka'a biyu. Ko da a yanzu ne ka tashi daga ƙarfe 4 zuwa 4:30, 4:30 zuwa ƙarfe 5, wannan lokacin raka'a biyu ka samu kai a matsayin sallan nafila na dare, wallahi rabo ne mai girma, rabo ne mai girma. Kai hatta ahlul kitab, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su game da wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa ainihin wato a cikin abin ainihin wato abin suratu Ali Imran, laisu sawa, ya ce min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisu sawa, ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, Allah ya ce a cikin ahlil kitabi ummatun, ma'ana jama'atun, akwai su jama'a qa'imatun wanda suke tsayayyu, yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, ainihin wato cikin dare, wa hum yasjudun, ali kuma suna sujjada don girmama Allah subhanahu wata'ala. Don haka hatta ahlul kitab, don haka bayin Allah mu dage mu jajirce da abin da ya shafi qiyamul laili. Akwai alkhairai masu yawa, akwai albarka, akwai samun nishadi da walwala ainihin wato a rayuwa wajen tashi da daddare ana yin ibada. Yan uwa, saboda lokaci ya riske mu za mu dakata a nan, amma insha Allahu ta'ala in kana fil umri baqiyatun, a lokaci na gaba za mu ɗaura magana ainihin wato akan wannan al'amari da ya shafi na ƙiyamun laili, mu kai shi zuwa gaba kafin kuma mu ƙara ɗaurawa na hanyoyin da za mu bi don samun albarkar rayuwa a duniya wanda zai gadar mana da kuma albarkar rayuwa ran da za mu koma zuwa ga Allah. Muna roƙo Allah ya ƙara mana imani, muna roƙo Allah ya ƙara mana sabati, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya daga darajar musulunci da musulmai a duk inda muke, kaskantar da kafirci da kafirai, ya taimaki yan uwanmu a duk inda suke, ba mu gudunmawa, ya samu cikin masu samun albarkar rayuwa. Za mu dakata a wannan gaba. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.